Jiya an yi wata tambayoyi ko tambayoyi guda biyu da na ce ku yi haƙuri yau mu fara da su. Tambayar farko, tambayar da ke cewa menene hukuncin shan rubutu? A rubuta wani abu a wanke a sha, menene hukuncinsa a musulunci? Wannan tambaya na sha ansa ta a da, sai dai kuma tun da ta maimaitu babu laifi ne ma in sake maimaita ansar. Kafin in ba da ansa, a kowane lokaci Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, yana cikin karantarwa sai ɗalibinsa Abdullahi ibn Wahab yana zaune cikin masu sauraron karatu. Sai wani mutum ya tambayi Imamu Malik ya ce da shi, menene hukuncin tsatsefe yatsu a cikin alwala? Sai Imamu Malik ibn Anas ya ba da ansa da cewa wannan baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Wahab ya ce sai da na bari an tashi daga karatu an baje kowa ya yi tafiyarsa, sai na je wajen Imamu Malik na ce da shi, haddasana fulan qala haddasana fulan qala haddasana fulan an fulan أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل أصابعه في الوضوء. Ya kawo masa hadisi tare da sanadi cewa Annabi tsira da mace tabbata gare shi ya kasance yana tsatsefe yatsunsa a cikin alwala. Sai Imam Malik ibn Anas ce wannan ko sanadi ne kyakkyawa, duk mazajen da ka ruwaito hadisin daga wajensu ana iya karɓan hadisin su a yi aiki da shi. Da aka dawo majalisi na gaba, a darasi na gaba, sai Imam Malik ibn Anas ce duk wanda zai yi alwala daga yau ya tsatsefe yatsunsa ko ya tsatsefe, na'am, ya tsatsefe yatsunsa a cikin alwala, dan saboda hadisi ya tabbata akan haka. Abin izina a nan, bambanci tsakanin fatawar jiya da ta yau da aka samu daga wajen Imam Malik ibn Anas. Idan kana karanta abin da ake kira al-fiqhul muqaran, zaka ga cikin mas'ala ɗaya Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, zai iya bayar da fatawa guda uku a cikin mas'ala ɗaya, saboda canjin ra'ayi daga yau zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata. Haka kuma zaka ga haka a wajen Imam Shafi'i, yana da fatawoyi guda biyu. Zaka ga an ce qala Shafi'i fil qadim wa qala Shafi'i fil jadid. Idan aka ce qala Shafi'i fil qadim, ga abin da Shafi'i ya faɗa a da dangane da hukuncin abu kaza, shine ra'ayin da duk ya ba da fatawa da shi aka a da kafin ya shiga birnin Misra. Idan aka ce qala Shafi'i fil jadid, abin da Shafi'i ya faɗa a sabuwar fatawarsa bayan zuwansa Misra, domin da ya zo Misra ya samu hadisai da dama waɗanda a da can bai san su ba. A da can ya yi ta ba da fatawa kan ijtihadinsa, yanzu da ya zo Misra sai ya samu waɗansu sababbin hadisai wanda suke garau akan mas'ala sabanin abin da ya ba da fatawa da a kai, sai ya canja ya ba da fatawa da hadisi. Ma'ana dai ana iya samun canjin fatawa tsakanin lokaci zuwa lokaci. Daga nan wurin, tunda na yi mana shimfiɗa, menene hukuncin rubutun sha? Maganganu guda biyu ne a wurin malamai tun daga kan sahabbai har ya zuwa wannan zamanin a haka ake. Akwai wanda suke ganin rubutun sha ya halatta da sharaɗin abin da za a rubuta ya zanto aya ce ta Alƙur'ani ko hadisi cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matukar abin da za a rubuta a sha ya zanto aya ce ko hadisi ingantacce na Annabi, a nemi tabarrukin wannan aya ko hadisi, to ya inganta. Da wannan ne Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ba da fatawa a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa a juz'i na 19. Kuma da wannan ne babban mufti na ƙasar Saudiya a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ba da fatawa a cikin littafin fatawa nasa. Kuma da wannan ne marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi shi ma ya ba da fatawa a cikin littafin Raddul Azhan cikin tafsirin Suratul Ahqaf. Suka ce in dai rubutu Na ayan Qur'ani ne ko hadisi ya inganta, babu wani abin da kake da shi wanda zaka fito ka haramta shi. Wannan fatawa ta malamai ba ta shafi sauran rubutu wanda ba Qur'ani ba ba hadisi ba, kamar a yi shashatau ko a wani hatimin Annabi Yusufa a ce maganin farin jini, ko hatimin Annabi Dawuda, a zo a yi gidan dara nan gurin a yi lamba 15 da larabci, can a yi 110. Wannan ba ya da wata ma'ana, duk wanda ya sha wannan ya sha gawayi, baya cikin abin da ya halatta a sha. Ko a zo a yi wani sakandami a jera kaulasan 15, shin mai ruwa 15, faki kasashiya 15, duk wanda ya sha wannan ya sha gawayi, ba Qur'ani ba ne ba, ba kuma hadisi ba ne ba. Abinda malamai suke magana tsagwaron aya ta Alqur'ani a rubuta ko hadisi a rubuta a sha, shine suka ce ya halatta. Waɗansu malaman a ɓangare ɗaya suna ganin bai halatta ba, suka ce abin da ya sa muka ce bai halatta ba, baya cikin manufar saukar da Alqur'ani cewa a rubuta shi a sha. Manufarsa shine a yi aiki da shi, manufarsa shine a ɗabbaka hukunce-hukuncensa a rayuwa ta yau da gobe. Duk abin da Qur'ani ya ce a yi, a yi, abin da ya ce a bari, a bari. Wannan shine manufar. Suka ce baya daga cikin hikima a ce an yi ruwan shuka, ka tafi cirani wani gari, sai mahaifinka ya aiko maka da takarda zuwa gare ka, kana zaune a birni, ya ce wane an yi ruwan shuka, da haka yana son kai gaggawa ka dawo gida don mu share gona mu fara himma aiki, don saboda damana ta sauka. Da haka kai ma takardar, suka ce Allah sarki, wannan takardar baba ce ko? Sai ka rubuta ta, sai ka shanye, sai ka yi zaman ka. Ko kuma takardar baba ce wannan, sai ka linke ta, sai ka je ka kai wa baduku, sai ya maka laya, sai ka rataya a wuya. Duk bayan kwana biyu ka duba, Allah sarki, takardar baba ce wannan da ya aiko mu. Yanzu a nan ka yi da'a ga mahaifinka. To Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. لا تمشي في الأرض مرحا. Duk waɗannan hani ne. A waje ɗaya kuma ga umarni: aqimus salata wa atuz zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum waqsid fi mashyik waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir awfu bil ahdi inna al-ahda kana mas'ula awfu al-kayla idha kiltum wazinu bil qistas al-mustaqim. Wannan duk umarni ne. Sai ka tattara umarnin nan baka yi shi ba, hanin can baka hannu ba, sai ka rubuce duk umarnin ka shanye, ka rubuce dukkan hannun kuma ka shanye, kuma kai zaman ka. Yanzu a nan manufar da ta sa aka saukar da Alkur'ani ka jirkita ta daban. To da haka dai ƙarshen bayani a nan gurin, mas'ala ce maganganu guda biyu. In aya ta Alqur'ani, in abin da aka rubuta Qur'ani ko hadisi, waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu kuma suka ce a duk da haka dai a bari, bai halatta ba. To amma zance mafi inganci, babu wata aya karar ko hadisi karar da ya fito ya haramta maka ka sha abin da aka rubuta da Alqur'ani ko da hadisi. Saura abu ɗaya da aka ce ya halatta mutum ya rubuta sha, ka rubuta ka sha kenan, kowa ne rubuta da kansa, kowa ne rubuta, amma ba a yadda ba wani mutum ya zaunar da kansa ya zanto ita ce sana'arsa, kullum ya rubuta mutane su sha, ba ya da wata sana'a sai wannan. To duk cikin magabata ba taɓa samun wannan ba. Da haka wannan shine fatawoyin malamai kan wannan mas'ala. Abu na biyu da kuka ce wai kuɗin sumogal, mutum ne ya sumogal ya tara kuɗi, ya halatta? Maganganu guda biyu. Ya halatta a Qur'ani da hadisi, bai halatta ba gwamnati. Tunda gwamnati ta yarda da sumogal ne, me ake nufi da sumogal? Ba ka ɗauko kaya daga wani gari ka kawo ƙasar ka ba? Ita gwamnati idan ana akwai masana'antu da ke irin wannan kayan, ba ta yadda ba ka je ka shigo da su, sai ka bi waɗansu ka'idoji da ita gwamnatin ta lamunce da su. Amma in ka shigo da su ba da bin wannan ka'idoji nata ba, ka karya mata doka, ba ka yi mata daidai ba.
Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta mana fatauci, mu sayo kaya daga wani gari mu kawo wani gari don mu ci riba. A musulunci babu wani haramci akan wannan. Ka'idar Qur'ani da hadisi babu haramci akan wannan. Da haka duk wanda zai iya sayo kaya daga wani wuri ya kawo wani wuri ya je ya ci riba ya halatta. Ka ɗauka daga nan ka kai Kamaru, ka kai Chadi dan dai ka ci riba ya halatta. Ka ɗauko daga can ka kawo nan ya halatta. Musamman in ya zanto a nan ana kishirwar kayan, a can kuma akwai su, ta yadda in ka kawo al'ummar ƙasa za su karu da wannan jihadi ma kai. Ko a can ana fama an yi fari ba a samu abinci ba, ka ɗauki gero daga nan ka kai can, jihadi kai. Duk ba bayan Allah ba ne ba, ƙasar duk ba ta Allah ba ne, waye saukar da ruwan, waye fitar da tsirran? Illa iyaka kila yana daga cikin manufofin hukuma a ce idan ka je ka sayo atamfofi daga waje ka kawo cikin gida, za ka kashe wa kamfanoninmu na cikin gida kasuwarsu, sai ya kasance ana sayan na wajen ba a sayan nasu. To sai ka ce to ke ma hukuma sai ki musu magana sai inganta nasa irin na wajen su gani in ba a saya ba mana. Mu namun ai akwai ha'inci da yawa ne, shi yasa mutane suka fi yadda da na wani wuri din. Su ma namun in suka inganta to sai nasu ya samu kima sama da na wajen. Amma ka duba ka je ko galan na mai ka je sowa a kasuwa, sai ka samu cewa rabin galan aka sarba a matsayin kuɗin galan guda mai na girki. Kamfanin da suka fi kowa arha to shine sai su sama kashi 2 bisa 3 na galan, ba a cika galan din. Akwai hayancin da ya wuce wannan? Yanzu idan aka samu wani kamfani na cikin gida shi ma sai ya ce zai yi mai na girki, wannan sun baka kashi 2 bisa 3 na galan a matsayin galan ɗaya, wannan da ka je saya aka cika ma har baki, wanne za ka saya? Wanda aka cika har baki. To su ma su gyara, idan har kamfanoni suna son kayan su su yi kima, su ma sai su inganta su. Ayar da muka tsaya a kan ta jiya ita ce ƙarshen aya ta 44, wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. A yau ko za mu tashi kan aya ta 45, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'ata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.